Ikon Allah. Wato ‘yan jama'a, wallahi abin nan yana bani mamaki, yana bani mamaki. Wai wa'annan Isa Anas ɗin nan da sauran matasa matasan nan, malaman Wahabiya, Salafiya, Izalan nan, dole dole ko wai ta dole sai sun ɓata ‘yan ɗariƙa suna. Ni wallahi abin nan yana bani mamaki. Wai mutum in zai yi da'awa ba zai fito ya da'awarsa tsakani ga Allah ya faɗi gaskiya ba, a'a, sai ya yi ƙarya ko ya shirya wani makirci ko ya shirya wani logic wanda ya sauka ya wanda sai ta kai ga ya sauka daga layi don ya ɓata wani wasu wa'anda baya aƙida ɗaya da su, wai don mutane su so shi. Wai to wa'annan ni abin da yake bani mamaki da suke cewa su ne ahli sunna, wa'anda ba sa bin ra'ayi ba, ba sa bin hanyar su, ba ahli sunna ba ne ba, yan bid'a ne. To su suna nufin irin wannan yanayin usulubin da suka ɗauko haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar? Wallahi ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo ba. Yanzu yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku, za ku ji wani raddi da Anas ya yi wa babban malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Muhammad Nura Arzai, inda Sheikh Muhammad Nura Arzai ya fito yake cewa ba a ɗaukar ƙafa wai a je kawai a ziyarci wani masallaci in ba masallacin Madina da masallacin Makka da masallacin Kudus ba, ka dai makamancin haka ya bayani. Ko dai na yi kuskure a wajen maganganu na dai, za ku ji bidiyon. To wai akan wannan bayanan dai da Malam Nura Arzai ya yi, wai shine Anas ya fito yake cewa wai abubuwan da Malam Nura Arzai ya faɗa duk haka ne, amma fa wai aƙidar 'yan Tijjaniya ba haka ba ne ba. 'Yan Tijjaniya kishiyantar irin wannan suka yi a cikin littattafansu, ba haka suka ɗau suka nuna ba. 'Yan uwa dai a taƙaice dai, bari dai in taƙaita magana, ku ji wannan abubuwan da shi Malam Nura Arzai ya faɗa da abin da shi Anas ɗin ya fito ya faɗa. Sannan shahararren malami, wato Sheikh Suleiman Adam Suleiman, zai ba shi amsa a taƙaice, ‘yan uwa, kuma zai fito da ha'incinsa a fili insha Allahu. Duk za ku ji yanzu insha Allahu.
Ka tafi takanas ta Kano cewa ka tafi masallacin Makka dan kai sallah, ka tafi masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kai sallah, ka tafi masallacin Qudus dan kai sallah, saboda ƙarin ladan da yake cikin su. Amma ba a baka dama cewa ka kudirce niyyar zaka tafi wani masallaci a duniya ko a ina yake dan cewa zaka je ka yi sallah dan samun ƙarin wani lada akan sauran masallaci na duniya ba gaba ɗaya. Kowane masallaci ne, ko a Bagadada, ko a Kaulaha, ko a Kano, ko a Mali, ko a Chadi, ko a Sudan, ko a ko'ina. Waɗannan masallatan guda uku su ake zuwa domin neman ƙarin lada akan sallah a sauran masallatai.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wayannan jawabai da muka saurara daga bakin wannan bawan Allah, babu shakka haka suke addinin Musulunci. Amma fa ɗariƙar Tijjaniya ba a haka abin yake ba. A Tijjaniya da akwai masallatan da suna da irin falalan masallacin manzon Allah. A Tijjaniya da akwai zawuyoyin da suna da irin falala da daraja irin wadda ake samu in aka yi sallah a masallacin manzon Allah. Wannan yana cikin littattafan ɗariƙa a rubuce. Amma kaga abin da suke hawa minbari su faɗa daban, alhali abin kuma da ke cikin littafin su shi ma daban. Wannan sai ya zama na cewa a cikin wannan aiki da akwai nau'i na ha'inci, akwai nau'i na ɓoye ilimi, akwai nau'i na ƙin faɗan gaskiya. Wanda idan mutum yana kan wata aƙida ko wata fahimta, ya kamata ya fito a mutum ya faɗe ta. Inda kun yadda ɗariƙan nan abayi ce, kun yadda ita ce aƙidar ku, to abin da ke cikin littafin ta a rubuce ku faɗe shi kuma ku bayyana wa mutane, kar ku ɓoye. Amma sai ku ɓoye, sai ku bayyana aƙidar da asali ita ce aƙidar Ahlus Sunna, aƙidar Musulunci da fifita abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ku bayyana. Alhali ku aqidar ku a littattafan ku, a'a, ana fakewa ne da na annabin, sai a bayyana wani na annabi a ce shi ma yana da falala irin ta na annabi. Zan ka littafin da shafin kuma mu karanta.
Assalamu
Dan ɗariƙar da yake so ya koma ya duba ya gani akwai ko babu.
Wa barakatu.
Sannan sai mutum ya bi gaskiya tsakaninsa da Allah.
Muhammad da Tsarkaka da kuma sahabbansa masu girma.
Littafin Bughyatul Mustafid.
Kun ji Anas maha'inci kenan.
Wato wannan yaro Anas, a duk 'yan izala duka waɗanda dai nake jin su a social media, ban taɓa ganin maha'inci irin wannan yaron ba. Shi yasa nake ambatansa da Anas maha'inci. Eh, akwai ha'inci, shi kuma munafuncinsa kenan shine ha'inci. Amma in ba ha'inci ba, ku dubi fa maganar da Sheikh Al-Imam Malam Nura Arze ya faɗa, magana ta hankali, ta ilimi, a hadisance, wanda duk duniyar musulunci muke kansa. A nan ba mu samu marabuwa ba dama asalan. Amma wannan yaron da yake maha'inci ne, masharranci ne, sai nuna ma wai wannan ba aƙidar mu bace mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, a'a, aƙidar su ce su 'yan izala. Saboda ha'inci sai ya ɗauko littafi, ya ɗauko wata magana wacce take ƙarfafan maganan Malam Nura Arze, sai ya ba da ita kuma a baibai saboda ha'inci irin nasa. Kai, wannan yaro ka cika maha'inci. Da haka daga yau ni na daina ce maka Anas, sai dai maha'inci. To malam maha'inci, zan barka a nan. Ka ce ga littafi ka kawo da sunansa da shafi, to kuma haɗu da ku masu saurare a kilik na gaba, ya faɗi littafin da shafin da sharrin da zai yi a ciki, mu kuma za mu dawo mu kawo muku shi a daidai, saɓanin yadda zai ba ku shi a baibai, kuma sannan za mu ƙara masa kuma ilimin da bai da shi. Anas maha'inci kenan. Wai yanzu wannan maha'inci wai shi yake ambatan kansa ɗan ahalus sunna. Kai, sunnar haka ta lalace? To amma ba dai ta Annabi Muhammadu ba. A wallahi in ta Annabi Muhammadu ce, ko hanyar baka ɗauko ba, ballanta naka shiga, dan sunna ba kayan maha'inta ba ce, ta mu ce mu 'yan ɗariƙa masu harshe guda ɗaya tak. Kuma ko a lahira abinda Allah zai zo da Malam Nura Arze shi shine abin da ya faɗa, shine mala'iku suka rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan abin da ya faɗa shine aqidar dukkan musulmi, kuma abin da mala'iku suka rubuta kenan, kuma abin da za a zo masa da shi ranan alkiyama kenan. Amma kai wannan sharrin da kai da ha'inci da ka kulle a ciki, kai kuma kai za a zo da shi. Ma haɗu da ku a kilik na gaba, insha Allah zan warware ha'incinsa kuma zan ƙara masa ilimin da bai da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, kun ji martanin da Malam Adam Suleiman Adam ya mayarwa da shi wannan Anas, ɗaya daga cikin matasan malaman Wahabiya Salafiya Izala, akan maganar da Sheikh Nur Arzai yayi ta maganar ziyartar masallaci da sauransu dai kamar yacce kuka fahimta. Ni wallahi abin yana ɗore min kai. Yanzu da abin da mutum ya fito ya faɗa na gaskiya, idan ba aƙida kuɗi da shi ba, sai ka kushe, ka nuna cewa to ai shi wannan ba aƙidarsa ba ce ba, wai a cikin littattafansa ba haka yake ba. Amma ba komai, kamar yacce Malam Suleiman ya faɗa, ya ce in ya ce shi Anas ɗin ya ce zai kawo littafi a cikin littattafan ɗariƙa ya karanta ya nuna inda ya ce ba hakan ba ne ba. To za mu jira insha Allah, ku kasance tare da mu insha Allah. Kamar yacce Malam Suleiman ya faɗa, in ya faɗa za in ya karanta ɗin za a zo a rushe su, tunda dama sun saba irin wannan. Sai su ɗauko littattafan mutane, baka je gaban malami ka yi karatu ba, amma ka zo ka nemi mutane fassarar gatari. Ko da yake ba littattafan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba, hatta Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mafi yawancinsu ba sa zuwa karɓan malamai su karanta musu, malamai su gaya musu yacce fassara take. Sai mutum ya zo ya ɗauko littafi, littafin Bukhari da Muslim ko Alƙur'ani, ya nuna shi ya ji Larabci, zai yi fassara da kansa. Sai ka ci suna ta kwaɓa, suna fassarar gatari, suna yin fassarar gatari inda ma'ana take daban, inda su kuma suka yi daban. Sai a waye gari kaga ana ta wasu abubuwan da bai dace ba gaba ɗaya.
Insha Allah 'yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da tare da mu, za mu kawo muku duk abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.